Allah ya ji kan Sheikh Awal Albanin Zaria. Duk yawanci maganganu za ka ji ya faɗa, sai kaga ya faru. Duk irin wannan abubuwan ya faɗe su kafin ya bar duniya. Haka ne? Ya faɗa. To don haka bayan wannan ana ba da harkan abin da ya shafi za a taimakawa waɗanda ba su da ƙarfi da abinci. Ka san mene a Najeriya ake bayarwa a raba wa talaka ya iso wajensa? Alluran polio. Na rantse da Allah, a ƙasar nan shi kaɗai ne ake ba wa talaka, a ce a yi wa talaka yake isa wajensa, alluran polio. Allura kai, bara mu ce alluran polio ba. Allurai da meme shi ne yake isowa wajen talaka. Amma sai gidan sauro. Shi ma fa ba kowa yake isa wajen shi ba. Kuma bari in gaya muku wani abu. Kun san me yasa alluran polio yake isowa wajen talaka? Baka ga masu rabawa ma biyan su ake ba? Saboda akwai makircin Yahudawa a cikin. Akwai makircin me? Yahudu a cikinsa. Amma in abinci aka bayar a raba, saboda muguntan wakilanmu nan, za a iya ajiye abinci sai ya ruɓe. An ga an rasa ya za a yi, sai a fito da shi a ce za a ba wa mutane. Ai na giya muku. Almajiri ya zo gidanka ya ce, "Allaro, ka ci abinci da 'ya'yanka ka ƙoshi." Ɗayan biyu ne, in ma a yi ɗumame da safe, double fire kenan. In ma a ɗiba a zubar a dustbin, ɗayan biyu ne, sai ka ɗauki abincin ka ba wa almajiri. Ba fa lada za a baka ba. Wallahi ba lada za a baka ba. Almajirin ne ya taimake ka yanzu, ba kai ka taimake shi ba. Idan kana so ka taimaki almajirin, abinci sabo da ake kwashewa za a ɗiba a zuba mishi. Amma idan ka ci abinci almajiri ya zo ka rage a kwano ka bashi, shi ne almajirin ya taimake ka, ba kai ka taimake shi ba. Tamkar abin da yake faruwa kenan, an ba da abinci a raba wa talakawa, ka ƙi ka raba abincin a lokacin da abincin yake ansa sunansa abinci. Kwanakin baya kan da Allah dawa ba abincin dawaki ba ne? Yawanci gida nawa ake a tuwon dawa? Ana yi? Yanzu buhun dawa nawa ne? Bai kai 20,000 ba? 70,000, dubu nawa? Buhun dawa. To dawa sai ta ruɓe, masara sai ta ruɓe, shinkafa tun tana shinkafa ya ta fara dawowa gari. An rasa yadda za a yi, shi ma ba za a raba muku ba, sai in an zo kamfen a ɗauko su a dinka raba muku a gidajenku. A kamfen aka raba su ai. Dan Allah da Annabi ka duba wannan. Idan tirela 10 aka kawo ka bar su ka lalace, a matsayinka na wani wakili a gwamnati, an gane ko? Gwamna kake, sanata kake, ɗan majalisa kake, waye kake, wallahi Annabi ne ya faɗa, karka ce mai nace. Baka bayar ba, haka za a kawo tirelolin iya adadin suke a ɗanye, a ɗanye, mala'iku za su zo su maka tsawa sai ka cinye shi da tsutsotsin da ke jikin shi. Yau abincin nan ko dafa shi aka yi aka baka zai iya jawo maka matsala, balle a ɗanyensa za ka ɗiba kana ci. Ba ka ƙi ka raba ba, haka za ka cinye shi. Duk abin da ka tara, za ka zo ka yi wa Allah bayani ɗaya bayan ɗaya. Shi ne ma matsalar. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. To kaji yadda magabata suke irin nasu mulki. Saboda gudu kada a je lahira su zo a ɗaure. Kuma muna ƙara maimaitawa tun da Annabi ne ya faɗa sai mun faɗa. Ko ina aka baka mulki, Annabi ya ce a ɗaure za ka zo a ƙiyama. Ɗaurin da ba abun da zai sunce ka sai in Allah ya maka tambaya, ka masa bayani dalla-dalla na adalcin da ka yi wa mabiyanka. Ku yi haƙuri. Muna da sanatoci nawa a Gombe? Za su kai biyar ko? Na? Uku to. ‘Yan majalisu fa? Shida. In an haɗa nawa? Na? Tara. Ko? Yanzu waɗannan kaɗai da nake magana a Gombe kenan. Idan duk abin da za a ba su daga fadan shugaban ƙasa na monthly, ba quarterly ba, monthly kawai wata, A ce za su zo, wani ya sayi masara ko da tirela ɗaya ne, wani ya sayi gero tirela ɗaya fa nake magana, ba mutum bakwai ba, haka ne ko tara. A ce kowa ya je mazaɓarsa ya raba tirela ɗaɗɗaya duk wata duk wata sai ya haka, za a samu sauƙi a rayuwa ko ba za a samu ba? Za su yi ba, saboda sun fi ka tsoron talauci, ba za su yi ba. Kuma su ji da kyau, duk mutum ɗaya da ya kwana da yunwa a mazaɓarsu, mutum ɗaya ya kwana da yunwa, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Ko da yake mu 'yan Gombe ba mu kwana da yunwa da takaici, saboda muna da wakilai na gari. Mun yi fice ai mu, ko haka ne ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? To ka bar wannan. Yanzu sauran shekaru sun kai 3 a fara zaɓe ko? Eh, yanzu ana shiga wani kangi kaɗan, aka ɗan samu wani ɗan canji, gaba ɗaya mu manta, a makance kuma za mu zo mu sake zaɓen su. Haka ne ko ba haka ba ne? Sheikh Bala Alo Albani Zaria ya ce taliyan nan ne ta jawo musu, kuma fa baya nan. Baya nan ya ce taliyan nan ne ta jawo musu. To yanzu kuma gaba makaroni za ta jawo musu, ƙila. Oh, an yi hankali ne yanzu? Na? Kuma ba, ka bar wannan ma ba shi ake magana ba. Ko ka san duk wanda ka zaɓa fa ya kai wa Allah bayani? Wallahi kai wa Allah bayani. Kai wa, me yasa ka zaɓi wani? A Allah ai saboda kaza kaza ne, sai kai wa Allah bayani me yasa ka zaɓe shi. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Wannan yatsan duk mutanen duniya daga nan fa zuwa wannan layin kawai. Duk adadin mutanen duniya zanen nan kowa nashi daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Duk duniya daga nan ko zuwa wannan ɗan layin nan duk duniya kowa nashi daban ne. Kuma na wannan hannun a kai ɗin ma a jikinka ba ɗaya ba ne da wannan. Sannan wannan nashi daban, wannan ma kuma nashi daban. Wannan nashi daban, wannan ma kuma nashi daban. Ba na za a kai tomfirin da wannan yatsan, ka zo ka saka wannan ta ɗauka ko a wayanka ma baya yi. Haka ne? Ya ishe mu aya. A wayarka ma in ka saka tumfirin wannan yatsan, in ka zo ka saka wannan za ta buɗu? Ba zai buɗu ba. To wallahi, wallahi mu shiga taitaye mu, amana ne. Mun ga da yadda muka sha wahala ko? Idan ba mu tsaya muka nitsu ba, muka roƙi Allah, Allah ya mana zaɓin nagari ba, da ya kan shugaban ƙasa har kansila ba, wallahi haka za a yi tafiya cikin wannan bala'i, cikin wannan musifa. Su cinye dukiyarmu, su kashe mu, su hana mu kwanciyar hankali. Wannan abun bai faru da kai ba ne. Duka irin waɗannan abubuwan bai faru da kai ba ne. That is why kake ganin cewa kaman ba komai ba ne, kuma komai ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu shiga taitayin mu. Amma dai duk wanda ya wannan yake sa hannu ko wani abu, ya sani cewa Allah yana maganan cewa inda ana shari'ar musulunci, sanda Allah ya yi bayani guda uku. Na farko Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. A ita ayan take tsakiyar ma Allah cewa yi wa katabina alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Ko ba ku ba ne? Faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun la wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Yau waɗannan 'yan siyasan abubuwan da suka jefa mu a ciki na da yawa. Babu wanda suka fara injiniyarin na 'yan kalare a Najeriya sai 'yan waye, sai 'yan siyasa. Yau matasa nawa kana gani a unguwarka za ka gansu handicap, wani ba hannu, wani ba kafa, wani ba kaza, wani ba kaza. Matasan mu aka je aka cusa musu irin wannan abubuwan. Matashi ɗaɗɗaya ne yanzu ba shi da adda a ɗakin shi. Me zai yi da addar? Sun kwaɗaitar da su, sun ɓata matasan mu rayuwa. Sannan bayan haka idan matasan suka duba ba su da kuɗi, gida suke zuwa su yi arresting ko anguwa ko layi. Yanzu a Gombe nan sau nawa 'yan kalare suna fitowa sama da mutum 100 a kan kwalta suna ƙwacewa suna saran mutane.
A garin nan ba wani waje ba, kar ka je wani waje ma. Su sari mace, su sari yaro, su sari dattijo, su sari kowa, su kashe mutum. Kwanaki da suka wata wajen malam korin nan, wani mai mota da ya gardama ya kowane ba su wayar shi, wuka suka luma masa suka kashe shi. Wuka. Banda a nan wajen sabon layi kan da suka dinka saran mutane, ba fa wasu watanni ba ne da suka jima ba a nan sabon layi da rana tsaka za a dinga gudu. Duk wanda ya san akwai haƙƙin al'umma a kansa, ya sani cewa Allah zai tambaye shi ranar gobe alkiyama. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulatin an ra'iyya. Dukkanin ku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da yake kiwo a kan shi. Aka ba shi kiwo, wallahi sai an tambaye ka da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya. Yanzu Allah ko iya mu mutanen masallacin nan aka ce za a yi wa wani shugaba tambaya akan haƙƙin mu bai ishe shi ba? Iya mu mutanen masallacin nan kawai a ce za a zo a tambayi haƙƙinmu. Saboda adalci na Allah, sauro ne ya cije ka sai an tambayi wanda yake mulkanka me yasa sauro ya cije ka, ba a yi spray in za a kwanta ba. Su sai na Umar da sai na Abubakar da sai na Ali da sai na Usman da suka san haka, duk a mulkin su dare suke bi suna raba mutane borgo da gidan soro da kuma abun kunnawa da zai kashe sauro, abu uku. Sai na Abubakar zai tayi sai na Umar ya bi ta gidan sai na Usman, ya bi gidan sai na Ali, su ɗauki jakuna su jigga musu bargo in ana sanyi a ƙwanƙwasa a gidanka, yaranka nawa? Idan ka ce yaranka bakwai, sai a baka bargo bakwai, saboda kar a je lahira ɗanka sanyi ya hana shi bacci. An gane, sanyi ya hana shi bacci. Idan zafi ake haka suke cika mangala da mafifici suna bin gida, mata nawa ne, miji nawa ne, 'ya'ya nawa ne, ana ba su mafifici. Mu ma ana mana haka ko? Na? Shi yasa a cikin suratul nisa Allah yake cewa, ya buga mana misali akan shugabanni, ya ce am lahun nasibun minal mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Shugabannin nan inji Allah ya ce da su suke da ikon mulkin juya komi, da ko fatan kan ƙwallon dibino ba za su ba ku ba. Yau wannan iskan da muke shaƙa, da shugabanni ne suke da iko da shi, da mutuwa za a yi. Ana ganin ka kana shurawa akan zaka biya kuɗin numfashi ₦10,000 a wata, sai dai ka mutu, wallahi dai ka mutu, ba za su baka numfashin ba. Shi yasa duk abin da yafi komai yawa da amfani, Allah ya bar ikonsa a hannunsa. Da ruwa da man fetur wanda yafi amfani? Na? Da iska da wutan nefa wanne yafi amfani? Iska. Sai Allah ya bar wannan kuduran a hannun shi. Duk wuta da suke magana, mu duba mu gani, shi yasa mu ƙara gode Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Babu wanda zai iya maka wani security light da zai harka aska garin Gombe kadai shi ɗaya. Amma ka duba wata, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada as-sinin wal hisab. Sai Allah ce kullu shay'in fassalnahu tafsila. Ba su da iko akan wannan. Ruwa ya fi komai yawa a duniya. Shi yasa Allah ya ce waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayyin afala yu'minun. Mun sanya komai da ruwa yake amfani, yake rayuwa. Ba za ku yi imani ba? To mu koma zuwa ga Allah, fafirru ila Allah. Allah ne zai fidda mu cikin wannan kangin da muke ciki, ba wani ba. Amma muka tsaya muka dogara muke ganin cewa wani ne zai fidda mu a halin da muke ciki kaza kaza, sai Allah ya bar mu da wayonmu da kuma dabarar mu. Magana ta ƙarshe, shugabanni idan musu ji tsoron Allah akan abin da ya shafi titi ba ma, titi sai sun shiga wuta wallahi. Duk mai motar da ya fasa tayarsa akan hanya saboda galan ko wani abu makamancin wannan, wallahi sai Allah ya tsaye da shugaban, Allah ya masa hisabi da shi. Kwanakin baya na giya muku, nan Yola zan tafi, da na fada da mota ta wani rami, in ba Allah ya ankar da ni na yi ribas ba, da yanzu ko wasu a masallacin nan ba ba su san ni ba. Bana manta lokacin 2015 ne. Kwanan nan ina dawo daga Bauchi da mota ta wata Anaconda, Da mahaifiyata da matana da 'ya'yana, overtaking ne kawai, tayuna sabbi dal na sa su, ko sati 3 ba su ba, gaba ɗayansu suka fashe na jeji. Gaba ɗayansu. Allah ya taƙaita da jejin ba sosai kai ba ka tsaya. Sannan fa kar ka manta da mun je gaisuwan ta'aziyya ne, akwai motoci guda biyu na gida muke tafiya da su. Kowa ya cire safiyansa ya sa mini. Wallahi ban yi tafiyan kilomita 2 suka ƙara fashewa su ma. Ƙarshen ta a can na bar motar na dawo har Gombe, na turo ni abokin ana ce masa Mustapha best friend, ya je aka ɗauko mota da wasu tayo aka tafi. Nan hanyar Bauchi. Ka duba wata hanya da na yi magana jiya, idan ka je ka Maraban Darazo za ka tafi Basurka, in za ka bi Shokor za ka tafi Kano, ka duba hanyar nan. Duk wanda yake da haƙƙin da zai gyara wannan hanyar bai gyara ta ba, wani ya yi accident ya ji ciwo ko ya mutu, wallahi shugaban da yake da haƙƙin gyara wannan sai Allah ya tambaye shi. Yanzu nan hanyar Dukku, akwai inda za ka je kwalta ɗin ba babu, sai ka yi tafiyan kilomita nawa? 3. A ƙura kake kawai. Wata rana ina dawo daga Maiduguri, banda nan akwai wani waje a can gaban ka wuce, na faɗa ka wuce wata gada marbar mu da Yobin nan. Shi ma akwai irin wajen, in kana tafiya sharon tana gaban ka dai kai birki. Don ba abun da za ka gani sharon ɗin gaba ɗaya ta bule ka kawai da ƙura. Akwai wani ƙauye da da muke shiga wa an ci masa zangi a dukkan nan. Tsabar lalacewan hanyar mota uku na kashe a hanyar, mota uku. Kana tafiya kawai ka ji mota tsabar gargada ta ɗauke wuta ɗif. Ka buga wa makanike ya zo ya duba ta sama da awa 2 ma bai gane me ke damunta ba. Amma an ji ana yin hanya inda awaki ne suke zuwa ko suke gada, saboda akwai masu ido da kwalli a wajen. Shi talaka kan koyi ko ohoho. Saboda me yasa? Saboda mu talakawa ko da yaushe muke zubar da mutuncinmu da kimar mu. Muna ganewa? To don haka ba za mu taɓa fita daga cikin wannan bushasshiyar gwamnatin ba kamar karmamin masara ba, sai mun koma ga Allah. Eh, ka ji da kyau, bushasshiyar gwamnati ake ciki wallahi. Da kwamishina yana iya kyautar naira 50,000, 100, yanzu kwamishina shi ma yana so a bashi 10,000. Haka ne kuma balle kai da baka da mukami. Ka sake hannu, ka yalwata wa al'umma. Ai na faɗa akwai wanda suke da kuɗin da za su iya cirewa su taimaki talakawan kowa ya zama a wadace, amma tsabar mugunta ne a zuciyar mutum ba zai cire ya taimaka ba. Ba zai taimaka ba. Babu ƴaƴansu da suke karatu a makarantun gwamnatin da suke magana. Ƴaƴansu suna can ƙasashen waje. Suna can, wasu a Dubai, wasu a Qatar, wasu a England, wasu a America, ga nan makarantun nan suna zanne. To wallahi sai mun gyara. Kuma shugabanni dole ne fito mu gaya muku gaskiya. Ita gaskiya guda ɗaya ce. Idan ka ɗauka mu masoyanka ne muke gaya maka gaskiya, ka gyara, mu je mu wanye da Allah lafiya a lahira. Idan ka ƙi kuma ka handamazation komi a wajenka. Yanzu kowa a nan wajen ba ƙarya ba ne, mun san akwai kwalta da ake yi a Najeriya daga wani jiha zuwa wani jiha, kwangilan kwalta ɗin tiriliyan 16 ake yi, ba biliyan ba, tiriliyan 16. Tiriliyan 16 ne za a raba wa talakawan Najeriya, kowa nawa nawa zai samu? Mutum ɗaya ya yi kona da shi. Kai yanzu gaba ɗaya 'yan siyasan nan ma sun daina ba da kwangilan, su suke kwangilan da kansu, su ci su yi amai su lashe kayansu. Wai saboda kar a buɗe maka ma ka je ka yi kwangilan, ka ɗan samu, ka yi kuɗi, tsabar baƙin ciki. Mutum ya tsaya shi kaɗai, komi in ya zo na kwangila na me shi zai yi. Yanzu rabonka da ka ji wani ɗan majalisa ko sanata ko gwamna ya ba da wata kwangila wa wani ya samu arziki, shekaran ka nawa baka ji ba, ko watan ka nawa baka ji ba. Kuma dukiya Allah kiran ta yi amwalukum, dukiyar ku ce, haka ne? To ta nan kowa yake samu. Amma ina? Babu. Wani in ya samu irin haka ma, kwangilan daga ɗansa in ma ya bayar, ko kawunsa, ko wani ƙanin matarsa, ko matarsa ɗin. Ai ka ji wani gwamna kwanan nan an giya maka kwangilar ma matarsa ne kaɗai take yi a iya jihohin state ɗinsa. Babu duk watan duniya da ba a tura wannan account ɗin biliyoyin kuɗi wai an yi kwangilan, babu shi. Babu kwangilan sai kuɗin kawai.
Sai Najeriya ne zaka ji an ba da kwangila biliyan 100, filin da za a yi aikin kwangilan ma ba a saye shi ba, kuma maganar da haka za ta wuce. Sai a Najeriya ne kawai. A Najeriya na za a neman kuɗi biliyan 200, biliyan 30. Idan aka zo ana tukuman wanda ya saci kuɗin, sai ya fito fa da social media haka da 'yan jaridu: "To jama'a, da Allah a yi haƙuri, wannan kuɗin na ajiye su a gida, amma maciji ya zo ya haɗiye su." Don Allah, kuma sai a me? Kuma sai a yarda. A Najeriya kaɗai daga Abuja za a yi signing a kai tirela kaza. Na san lokacin nan shekarun da ya fi shekara 20, ba sai na kira jihan ba. Tirela kawai da aka ce a kai jiha a taimakawa talakawa saboda suna da population, wallahi tirela 100 ne na taki gwamnatin jiha ta bayar a lokacin mulkin 'Yar'Adua. Ai ya kusa shekara 20 yanzu ba. A lokacin 'Yar'Adua, wallahi daga can sun fara tafowa, waya aka yi kawai aka yi dabacin tirela 100n nan, aka je aka shigar da sunan su. To ayin ciniki, kuɗin ya shiga akawun ɗinsa. 'Yar'Adua ya sa a yi bincike ina tirelan takin suka yi guda 100. Aka tara masa 'yan jaridu haka da 'yan medias. Da ya zo sai ke cewa eh, shi an kira shi an ci masa tirela 100 suna tafowa, amma daga baya aka kira shi wa ayin guguwa duk sun tashi sun ɓace a sararin samaniya. A fa Najeriya aka yi wannan magana, ba fa fim ba ne. Tirela 100, ai ko jakuna 100 aka koro da taki, guguwa ya zo, ai ka san wani baiwa, duk wata halitta idan dabba ne daga mutum, guguwa zai iya daga gida amma ba zai daga shi ba. Ba za ka taɓa ganin ɗan adam duk guguwan da yake yana yawo a sama ba, amma guguwan ta ɗaga fiye da shi. Ko jaki 100 aka turo, sai an samu wanda za su iso garin. A Najeriya ne. Kuma da haka ake ta tafiya ana shiru. A nan na rantse na ce ni a iya sani na da yawon da na yi, ban ga talaka mai haƙuri da tawakkali da jin maganar malamansa irin talakawan Najeriya. Wallahi ka dinga karanta tarihin ƙasashe da sauransu, ka dinga shiga, ka dinga ji, in dai haƙuri da tawakkali da jin maganar malamai, in ka samu talakan Najeriya ka tsaya a nan. Jirgi jet da ka sani, jet wanda daga Maiduguri zuwa Gombe a bai yi sauri ba minti 15 zai iso Gombe. In baka sani ba ka sani. Minti nawa? 15 daga Maiduguri zuwa Gombe. Amma fa ka san akwai matan da a Najeriya ɗanta ta saya wa jirgin, a American Day yake baya boarding kuma haka.